Ku danna subscribe sannan ku danna alamar ƙararrawa domin samun sababbin shirye-shiryenmu da zaran mun ɗaura.
Sashen Hausa na Télé Sahel kenan ya so mu gabatar da shirinsa na yau Alhamis. Yau muna ranar 3 ga watan Maris shekarar miladiya ta 2021 da ta daidai da ranar 20 ga watan Rajab. A hali yanzu muna cikin daren Juma'a 21 ga wannan wata, hijira tana da shekaru 1442. Masu kallonmu da sauraron mu, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barkatu, barkamu da warhaka, barkamu kuma da sake saduwa da ku a daidai wannan fili na waɗannan labarai na yau. Da farkon labaran mu soma da sanar da ku cewa ma'aikatar ministan kiwon lafiyar al'umma ta ƙasar Nijar ta samu wani taimako na motoci kat-kat guda huɗu waɗanda za a yi amfani da su wajen kula da ƙoshin lafiyar al'umma a yankin jihar Tawa, musamman ma dangance da abin da ya shafi kula da haihuwa wato a cikin karkaru daban-daban na yankin jihar ta Tawa. Wannan taimako ya fito ne daga gwamnatin ƙasar Jamus a ƙarƙashin jagorancin ƙungiyar nan tata ta agaji da tawahi mai suna KfW, kamar yadda za ku ji ƙarin bayani a cikin wannan rahoto na Baro Arzika.
Wannan taimakon wanda gwamnatin ƙasar ta Jamus ta ba gwamnatin Nijar ya ƙunshi motoci komi hanya guda huɗu da kuɗinsu ya kai kusan miliyan 83 na sefa. Babban manufar tallafin ita ce dafa ma gwamnatin ta Nijar game da ayyukan haɓaka tattalin arzikinta da kyautata ma al'umma ta jin daɗin rayuwa ta hanyar inganta tsarin kyautata ƙoshin lafiyar jama'a, musamman mazauna karkara. Saboda haka waɗannan motocin za a yi amfani da su wajen sauƙaƙa ma ma'aikatan furojen kyautata ƙoshin lafiyar 'ya'ya mata zirga-zirga a cikin yankunan jihohin Tilaberi da Tawa inda yake gudanar da ayyukansa, kamar yadda ɗaya daga cikin jami'an furojen Dr. Samna Salamata ta tabbatar ma manema labarai.
Don sabili da 'yan DRSP kin Tawa da consultant kin daga aiki da tanyansu su yi aiki don su samu abun aiki, su samu abun hawa na tahiya suna sa aiki ayyukan projet, don shine aka sai waɗannan motoci huɗu na farko don su samu abin da za su hawa. To shi a muharin waɗanga motoci da aka sayo, amma wanga na farko ne tunda projekin yana da ya kawo wajen miliyar 10 ne ya kawo a cikin region kin Tawa. Kenan 'yan Tawa deja sun yi ƙididdiga, sun yi lissahi, sun gani ko mota nawa suke so don wanda za a ba districtocin su. Kun san DRSP ne za a kai ma wanga, amma akwai districtoci da za a ba da kuma ambulance da za a sai ma districtoci da moto da za a sai ma CSC don su samu su yi aiki. Duk wannan aiki cikin haraka santé de la reproduction ne. Kun san ana gani kai deja ƙididdiga ta diba ta gwadi da yanayin aihuwa akwai wahala gare shi a cikin karkara. To shi yasa wannan projet ya zo don ya ƙara taimaka ma 'yan likitocin da akwai cikin karkara su samu magani, su samu kayan aiki na ƙwarai na sa mata su shi wadata tahiya aihuwa cikin likitocin karkara.
Lokacin da yake karɓar wannan taimakon da sunan gwamnatin ta Nijar, muƙaddashin ministan kiwon lafiya Ahmed Boto ya yaba ma ƙasar ta Jamus ganin yadda take ci gaba da tallafawa domin ci gaban ƙasar Nijar ya bunƙasa. An dai kwashe shekaru da dama ƙasar ta Jamus na taimaka ma ƙasar Nijar a fannoni masu dama, kuma minista Ahmed Boto ya tabbatar ma ƙasar ta Jamus cewa jami'an ma'aikatarsa za su yi aiki da waɗannan motocin ta hanyoyin da suka dace. Yana mai cewa ba shakka samuwarsu za ta taimaka wajen sauƙaƙa al'amurra da dama cikin tafiyar furojen.
A jihar Maradi, mu sanar da ku cewa ɗazu-ɗazun nan ne da rana wata gobara ta ɓarke a wato Soron Bene wanda yake da gidan rediyo Sarauniya da kuma ma'aikatar bankin Ecobank. An samu hasara da dama ta kayayyaki waɗanda suka toye, sai dai ba a samu hasarar rayuwa ba a cikin wato wannan hatsari na ita wannan gobarar da ta ɓarke. Ga dai ƙarin bayani a cikin wannan rahoto na abokan aikinmu daga jihar Maradi, Hajiya na Hadiza Labo da kuma Isufu Suleiman.
Hakika a kimanin ƙarfe 2 na maraicen yau ne al'amuran gobarar suka fara bayyana ta hanyar hiddo wata ƙara daga bututun wutar lantarki da ake ce ma transformator a turance, yayin da inji mai nuna alamar matsalar wuta yake ta sanar da al'umma da akwai matsala a wurin, cewa da alarm a turance. Jim kaɗan Kamin ka ce mi, wutar ta soma da ruruwa da ƙarfi a cikin rufin na Ecobank. Sakamakon rufin na Ecobank na zamani ne da kwaitol da kuma kataki ne masu dama, kuma rufin duka guda ne daga radiyon Sarauniya. Haka ya kasance wutar ta soma da ƙarfi a cikin wuraren guda biyu da ta lashe bankin na Ecobank, haka kazalika ta isa a radiyon Sarauniya mai zaman kanshi. An yi asara mai yawa wadda ta kasance ta dukiya da kuma kayan aiki, amma ba a samu asarar rai ko guda ba daga ɓangaren guda biyu. Ku saurari ƙarin bayani daga shugaban radiyon Sarauniya, Alhaji Salisu Kaka.
Musifa dai daga Allah take, kuma shi yake jarabta bayan shi da ita kuma ya musu magani. Ya kai awa zuwa awa da rabi muna jin kauri, ba mu san daga ina ne ba. Mun diddiba wayoyinmu, ba mu samu inda ke da wata matsala ba. Mun shiga biro biro, mun hau, mun sauko nan, mun diba duk, ba mu ga inda ke da wata wuta ba. Shikenan muna nan ina cikin aiki kawai sai aka zo aka ce mana gobara Ecobank. Da na hito na diba ma ko ta Ecobank da wuta ta kama har ta yi sama. Tunda mun riga mun san duka rihi guda ne, plafond ɗaya ne, komi da komi ɗaya ne. Na ɗauko ordinateur suna kama, mu ɗauko wannan, mu ɗauko wannan. Kai dai sapeur pompier su ma an kira su, plafond ɗin duka ko ina ya kama, kowa yana tsoron ma in ya shiga kan plafond ɗin ya je ya faɗo mai. Allah dai yayi abin shi dai. Yanzu muna iya mu ce muku kayan aikin mu dai gaba ɗaya, émetteur ɗin mu, cabine technique ɗin mu da secours ɗin ma shi ma nan yake dama a kusa, shi ma dukan su dai sun toye. Sauran duka kayan aikin mu sun toye, an sa ma da wani ordinateur da console da pylône.
A shaidun gani da ido na makwabtan wuraren wanda al'amarin ya wakana suna nan, sun shaida muna yadda gobarar ta faru.
Ina nan zamane sai muka ji wani abu ya kara, kuma na muna nan muka je banki, alama ta kara yana ta kara zuwa can an jima wajen minti 30 haka sai muka kawai ta tashi ko ina wuta ce ya san ƙwarai ba ta kasuwa. Kuma su ne masu motoci sun zo sun yi abin da ya sai a hankali. To sai da Allah sa samu ta mutu.
Muna zaune kimanin ƙarfe 1 da wasu mintoci dai, sai wannan transformer ya ƙara, sai hayaki ya turnike. To na yi mamaki lokacin ba a ɗauke wuta ba. To zuwa can mun shiga wajen sallah, mun hito kawai sai mun ga wuta tana ci sama. Sai Allah ya kawo sapeur pompier suka zo sun yi bakin ƙoƙarinsu cikin amincewa Allah da yanzu ga wutan nan Allah ya taƙaita ta mutu.
Duk da ƙoƙarin ma'aikatan na 'yan kwana-kwana na nan Maraɗi, sun yi irin daidai gwargwadon ƙarfinsu da irin ƙarfin kayan aikinsu. Amma duk da haka wutar ta yi mummunar ɓanna. Gwamnan jihar Maraɗi Zakari Umaru da jan haka da shi da shugaban da'irar Maraɗi Malam Ibrahim Miko da ɗaukacin magabatan shugabannin jama'an tsaro na 'yan sanda, Garde Républicaine da kuma gendarme, duka kowane ya kasance a nan da al'umma da dama tare da addu'o'i da gani da ido yadda wannan al'amari Allah ya kawo shi. A duka ƙarshen wannan rahoton har muka kammala shi, shugaban bankin na Ecobank bai ce ko uhun ba, sai dai mu yi fatan Allah ya kiyaye gaba, amin.
Babban haɗin gwiwa na haɗaɗɗun ƙungiyoyin ƙwadago da ake kira ETN sun gudanar da wani babban zaman taron su a ranar yau ɗin nan Alhamis domin nazari na al'amuran rayuwar yau da kullum na ƙasar Nijar, musamman a sakamakon zaɓen da aka gudanar karo na biyu na neman shugabancin ƙasa wanda aka yi tun wato ranar 21 ga watan Fabrairu da ya gabata. Bayan nazari, waɗannan haɗaɗɗun ƙungiyoyin ƙwadagon sun fitar da sanarwa mai kamar haka.
Ƙungiyar kwadago ta ETN, wadda ta kumshi CGSL Niger da CNT da USPT da USTN, sun yi taro na gaggawa don su duba abin da yake faruwa bayan CENI ta ba da sakamako na zaɓen da an kai na 21 ga watan Fabrairu. A wannan taron ne muka ce dangance da abin da kundin ƙasa ya ba da, dangance da kundin mu kankanmu ƙungiyoyin kwadago, dangance da kundi na CEDEAO, dangance da wanda ake ce ma code electoral, wanda ya tsaye da duka abubuwan da ta kamata a yi a lokacin zaɓe. Mun yi lissahi mun gani abin da kowa ya sani, tashin hankali da ya samu bayan an ba da sakamakon wannan zaɓen.
Wannan tashin hankalin ya kawo matsaloli da dama, banda mutum biyu da suka rasa rayukansu, an rasa dukiya wadda ba ta da misali. Kuma mun yi la'akari mun duba, abu ne wanda ba a taɓa yi ba cikin ƙasar nan ta Nijar. To game da wannan tashin hankalin, gwamnati kuma ya ɗauki matakin ne wanda sun kasance tsaida internet da kuma kama mutane da dama wanda aka kai aka gurfana suwa. Duka wannan abubuwan matakin ne wanda muka ce sun mai da ƙasarmu baya. To game da wannan tashin hankalin, muna kira ga al'ummar Nijar gaba ɗaya a dawo ta hanyar doka, kuma muna Allah waje da wannan abin da ya faru. Muna kira ga 'yan ƙasar Nijar, kowa ya yi fatan a zamana lahiya, a yi sulhu domin a samu ci gaban ƙasa. Muna kira kuma ga gwamnati ya maido ma al'umma wannan intanet da aka yanke, don kusan yanzu shine abin da ake unhwani da shi cikin fannin da yawa na kasuwanci da kuma zamantakewa. Muna kira kuma ga gwamnati, mutanen da aka kama a sake su hal a bincika a gani wanda adda laihi a yi shari'a ta hanyar da ta kamata. Muna kira kuma ga al'ummar Nijar su yi takatsantsan, su a zamna lahiya da juna, kuma a ci gaba da harkokin ci gaban ƙasa na yau da gobe. Muna fatan Ubangiji Allah ya kare mana ƙasarmu. Muna kuma fatan Cour constitutionnelle, wannan babban mashara'anta, ta riƙa ba da shari'a yadda ta kamata, wadda tashi hankali ba zai samu ba cikin ƙasarmu ta Nijar. Muna kira kuma ga shugaban ƙasa, alkawalin da ya ɗauka na cewa za ya ba da miliki ya bar ƙasa wadda take haɗaɗɗiya ta zamna lahiya, ya cika wannan alkawali domin a samu wannan zaman lahiya cikin ƙasar Nijar. Abinda an na ƙarshe, muna fatan Allah ya kiyaye ƙasarmu ta Nijar, Allah ya sa a zamna lahiya.
Da fatan Allah maɗaukakin sarki zai karɓi waɗannan addu'o'i ga baki ɗaya da waɗannan haɗaɗɗun ƙungiyoyin ƙwadago suka yi domin tabbatar mana da kuma kwanciyar hankali da zaman lafiya a duk faɗin ƙasar nan. Har wa yau dai, dangance da maganar kwanciyar hankali da zaman lafiya ne a Nijar, malamai da kuma ɗimbin musulmi suka hallara a babban masallacin Juma'a na garin Agadez, inda aka gudanar da karatu Alkur'ani mai girma da kuma addu'o'i domin roƙon Allah maɗaukakin sarki ya dawamar da ƙasar mu cikin kwanciyar hankali da zaman lafiya da kuma wadata, sannan ya bamu damuna mai albarka. An samu halartar mai martaba Sarkin Abzin Umaru Ibrahim Umaru da kuma gwamnan jihar Agadez Sadu Soloke a wannan taron addu'o'in gabaki ɗaya. Kamar yadda za ku ji ƙarin bayani a cikin wannan rahoto na abokin aikinmu daga Agadez, cewa da Ibrahim Samaila.
A lokacin da ya isa a babban masallacin Juma'a mai suna Emiskini na garin Agadas, gwamnan jihar Sadu Soloke yana tare da rakiyar mai martaba Sarkin Auzun Alhaji Umaru Ibrahim Umaru da wakilan jama'an tsaro na yankin Agadas masu daga domin tsaron ƙasa da al'ummata da dukiyarsu, inda Sadu Soloke yayin da ya ɗo magana ya jinjina ma waɗannan maye-mayen malaman na garin Agadas da ƙara musu kuzari domin su ci gaba ta wannan hanya mai kyau na jaddada karatun Alkur'ani mai girma a dalilin roƙon Allah subhanahu wata'ala kwanciyar hankali da jinƙai da haɗin kan 'ya'yan ƙasa su ci gaba da shinhuɗa a cikin ƙasar mu ta Nijar. Mai martaba Sarkin Abzin Alhaji Umar Ibrahim Umaru ya nuna gamsuwar shi a game da wannan niyya ta malaman Agadas na yin karatun Alkur'ani mai girma tare da kama du'a'i.
Muna kai ma Allah godiya da bayan wasu abu da ba su daɗi da suka faru a ƙasarmu, to malamai na jihar Agadez sai suka yi niyya da su shiga masallaci domin su roki Allah Ya kama ma ƙasarmu saboda kwanciyar hankali ta zama na cikin ƙasarmu, saboda 'yan ƙasarmu su zama na yanta ne ya madubin guda, domin ƙasar mu tana buƙatar addu'a. Su kai niyya kashin kansu da su yi ma ƙasar mu addu'a saboda mu samu lafiyar kwanciyar hankali. Muna kai musu godiya da sunan magabatan ƙasar mu da wannan aiki da suka yi sha saboda ƙasar mu samu lafiya, samu kwanciyar hankali.
Manufofi na yin wannan karatun Alkur'ani mai girma da malaman Agadas suke gudanar da shi a nan masallacin Juma'a mai suna Miskin na garin Agadas shine sun danganta da ƙarfafa donƙon zumunci da haɗin kan 'ya'yan ƙasa da kuma kwanciyar hankali.
Da fatan Allah maɗaukin sarki zai karɓi waɗannan addu'o'in ga baki ɗayansu, ya tabbatar mana da kwanciyar hankali da kuma zaman lafiya a duk faɗin ƙasar nan baki ɗaya, kare mana ƙasar mu Nijar, ya kuma tabbatar da ita cikin wadata da walwala da kuma damuna mai albarka. A nan muka kawo ƙarshen waɗannan labarai ne, sai kuma gobe idan Allah maɗaukin sarki ya yarda za mu sake saduwa da ku a waɗansu labaran. Assalamu alaikum.